Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna lafiya. Ina wa kowa da kowa fata alkhairi da fatan nasara a rayuwa. A Avive sun yi magana dangane da claiming yanzu da suka ce kowanne za su tura masa. To sun canza tsari wanda da wanda suka cike wallet address ta OKX da wanda suka cike wallet ta MetaMask, kowanne sai je ya claiming ne. Kuma sun yi magana cewar kowa zai tanadi gas fee na yadda za su yi zai claiming ɗin. So amma dai yanzu za mu nuna yadda ake yin abun, sai mu yi a tare gaba ɗaya. Kuma sannan sun saka sharaɗin cewar idan mutum ya yi tsawon sati guda suka bayar, yau saura kwana 3. So saboda haka Allah a tura bidiyon zuwa ga al'umma waɗanda suke mining na Avive, kowa ya gani ya je ya claiming ɗin nashi. Idan kwana ukun nan yayi baka claim ba, to za su kwashe shi, za su tura zuwa ga community wanda za a gina sauran project da shi. To yanzu a kai tsaye mutum zai shigo nan gurin event ɗin nan, gashi nan na wannan event ɗin da aka saka na mutum zai shigo. Idan ka shigo, a afuwa, yauwa, gashi mun shigo. Idan ka shigo za ga subhanallah, ba ma kai mu refresh ba. Gashi nan gurin wannan suna tallata wa yake Bybit ne za a to ba shi ma nan gurin gashi nan da aka saka maka Avive World ɗin nan. Ga nan suka ce, "Please head to our token claim website to claim your February airdrop if you pass Avive KYC." Idan ka yi KYC na Avive, to ka taɓa nan gurin, wannan gurin mutum zai taɓa. Bara mu ƙara zagaye shi nan gurin, kawai shi za ka taɓa. Gashi nan za ku ga a nan gurin an sa muku mai live ko, to shi za mu taɓa yanzu. In ka taɓa shi haka, kawai taɓa shi za ka, kawai kan hoton za ka taɓa. Sai ka zaɓi browser da yake so ka yi amfani ita. Bara mu zaɓi Chrome. Ni na zaɓi Chrome browser. To za mu je, bara mu ɗan jira zai buɗe mana. Idan ka jira ya buɗe, zai ce ka yi login da asalin email ɗinka da kai register na shi Avive ɗin. Sai su tura maka OTP, sai ka ɗauko, sai ka zo sai ka saka, sai ya buɗe maka. Za ku ga a nan gurin gashi an saka maka mai Avive world dot Avive withdrawal ko. To kuma gashi, kun ga gashi countdown ɗin, ga countdown ɗin gashi suka ce, "Verify your eligibility for token withdrawal." To za mu jira nan network ne zai buɗe, za ku ga countdown ɗin na tafiya. Eh. Sannan kafin nan bara mu tafi kafin ya gama buɗewa. In kana so ga dokokin da tsare-tsaren, sai ka taɓa nan gurin da aka saka maka rules ɗin nan. A shi nan an saka mana mi rules ko, sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa za ka gashi nan ga rules ɗin da suka bayar na yadda tsare-tsaren nashi yake. Ga rules ɗin da mutum zai karanta, gashi nan eligibility, ga idan yadda mutum zai yi claiming ɗin. Sannan kuma sai ƙara bayar da cewar deadline ɗin dai shine tsawon sati guda. Gashi tsawon sati guda ne deadline. Idan mutum bai claiming ba, to ya rasa shi, ya rasa kawai za su ɗauke shi, za su yi amfani da shi wajen gina sauran futures na abubuwan. Eh, sannan ya zamana cewar mutum ya yi, idan ka zo claiming ɗin sai magana cewar ka saka wallet ɗin da ka saka a lokacin da ka yi KYC level 2. Kar misali mutum ya ce bari ya saka wallet na OKX a lokacin da ya sa KYC level 2, yanzu kuma ya canza ya sa ta MetaMask. A kar kai wannan kuskuren, kawai ka ɗauka. In kuma ta MetaMask ka sa a da, to ko yanzu ma ita za ka saka. To bara mu fito mu gani. Yau kuma gashi ya dawo, ga countdown ɗin yana tafiya. Kaga yau days saura kwana 3 da awa 6 da minti 50 da 26 da sakan 36, gashi nan. To nan gurin nan aka sa "Input your Avive account email", sai ka sa email ɗinka a nan gurin. Sai ka danna nan gurin, sai ka danna send OTP ɗin nan. Sai ka je sai ka ɗauko OTP ɗin, sai ka zo sai ka saka, sai ka danna sign in. Bara in yi nawa tukunna mu gani. Zan taɓa sai in saka email ɗin nawa. In na saka email ɗin nawa sai in ɗauko, ko bara in gama sai in login. Sai ka zo da ka zo kan email ɗin da ka saka, za ka ɗauki, za ka yi copy ɗin shi ya yake a ban sunan sa code ɗin. Ga nan suka ce, "Please complete the account verification process in 20 minutes." Wannan code ɗin a tsawon minti 20 ne zai expire idan baka zo ka saka ba. To yanzu sai mu zo sai muyi copy ɗin, sai ka danne shi haka. Idan ka danne shi haka, yauwa, haka ga copy nan, sai ka copy. To bara muyi minimizing sai na je na saka. Yauwa, gashi nan. Da ka zo kawai sai ka saka OTP ɗin. Ko da haka nan gurin ya ƙara sa maka send OTP, ba ruwan ka da kawai ka danna sign in ɗin nan. Sai ka danna sign in. Yauwa, kana yin login, kana sa code ɗin kai login, zai kawo ka haka. To idan ya kawo ka haka, nan gurin da aka saka maka share to withdraw, sai ka danna share ɗin haka. Ka danna share ɗin, Kaga zai baka me? Sai baka connect wallet. So kawai ba in ka ga dama ka tafi Twitter ka yi. Ma'ana in ka ga dama ka tafi Twitter ka je ka yi ya yake sharing ɗin, kuma ga dama kawai sai ka danna shi haka zai dawo da kai daidai. Sai ka taɓa nan ɗin da aka saka maka connect wallet ɗin, sai ka connect wallet. To kaga misali, to a nan dai kaga wallet ɗin da muka saka ta asalin OKX ce da ta OKX. To amma ban da gas fee a nan gurin. Bara mu taɓa shi kansa wannan ta MetaMask tunda ina da gas fee a nan gurin, sai mu ko zai yiwu. Yauwa, sai ka taɓa get wallet ɗin. Ci bi ta nan ɗin zai iya ba wa mutane damuwa da yawa su samu matsala. To ga yadda za mu canza sabon salo, sai ka taɓa nan, sai ka taɓa wajen nan da aka saka mana alamar ya take alamar searching wajen browser ɗin nan. Bari mu sa mana kibiya tukunna. Ba nuna shi daga nan gurin. Kawai ka ɗora ɗan yatsanka a gurin ka taɓa shi. Bari in gani in ka taɓa shi haka ko ka taɓa shi nan ɗin, yau kun ga da ya mana haka. To kaga nan gurin da aka saka maka alamar kwafi ɗin nan, sai mutum ya kwafi haka. In ka danna kwafi ka ga shi ya mana kwafi, to sai ka yi minimizing kawai. Sai ka dawo kan ita MetaMask ɗin naka. Sai ka shigo kan MetaMask ɗinka. Idan ka shigo za mu ɗan jira. Yauwa, idan ta buɗe yanzu gashi ta buɗe. To abin da za ka yi na farko shine sai ka taɓa nan gurin. Kun ga yana kan blockchain na kowane, to sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka sai ka zo ga Arbitrum One. Wannan Arbitrum One sai ka mai da network ya koma kan Arbitrum One. Kun gani gashi na taɓa ya koma kan mi Arbitrum One. To da ya dawo kan Arbitrum One sai kuma sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin wannan alamar. A yauwa. Nan gurin mutum zai taɓa. In ka taɓa wannan shine alamar browser kenan ko ka ce DApp. Sai ka taɓa shi haka. In ka taɓa shi idan ya buɗe za mu ɗan jira ya buɗe. Yauwa, gashi da ya buɗe yanzu. Duk da ɗazu na yi wa wani stake ne, sai ka zo sai ka taɓa nan gurin. Nan gurin za ka taɓa da aka sa stake down ɗin sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka zai baka haka searching, sai ka goge wannan. Sai ka pasting ɗin wancan da ka kwafo. Gashi nan mai avive da something da gashi nan gashi nan. Dan kai pasting ɗin sai ka zo sai ka danna go ɗin nan, gashi go ko ka ce searching duk ɗaya ne. Eh. Yauwa, gashi da kai haka zai baka countdown amma zai ce sai ka sake sabon login. Kar ka damu ka sake sabon login ɗin. Za kuma ka iya misali kawai ka ɗauki in ka ɗauko link ɗin kawai kai tsaye ka fara zuwa kawai kan shi kan Chrome ɗin a kan MetaMask ɗinka, sai ka yi amfani da MetaMask ɗin kawai ka yi normal, babu wani damuwa. Yanzu za ka sake sabon login ne sai ka sa email ɗinka da Gmail ɗinka. Mun yi login ta nan. Za ka iya ma directly ka bi ta haka ɗin muga zai fi sauƙi. Sai ka je kamar yadda nan da aka sa ma share ɗin nan da muka zo ka yi kamar share ɗin ko sai ka danna connect wallet ɗin muga. Sai ka danna connect wallet. Ok, wannan ba za mu yi share ɗin ba, mun dawo. Sai ka danna connect wallet. Yauwa. Yauwa, ga connect wallet. Za mu yi selecting MetaMask. Yauwa, kun ga directly kaga ta nan ya fi sauƙi ko? Kaga sai ka danna connect ɗin nan. Ka danna connect shikenan. Yauwa, kun ga alhamdulillah yayi connecting sosai da sosai. Kun ga misali an saka maka mi an saka mun withdrawal a gurin nan. Sai ka danna withdraw. Kaga gashi. Kaga ga gas fee da za su ɗauka, za su ɗauki gas fee na 0.0015 na Ethereum na Arbitrum. Kaga sai ka danna sign in. Ka danna sign in za ka ga shi, yauwa.
قل هاتوا برهانكم.
Kar a manta fa wannan wallet ɗin ba ita bace wadda na saka ta asali, ta OKX nake amfani da ita. To amma ita wannan wallet ɗin da ke kaga dama da ke duk da na yi abubuwa da ita na abubuwan da suka bayar su da ayi da su. Yanzu za mu ga to.
خوف عليهم ولا
Ok, to. An ga miya matsala. Afuwa, muyi haƙuri ashe wannan shine total gas fee ɗin da nake da shi gaba ɗaya kuma ba zai isa ba gaskiya. So saboda haka gashi a nan da suka sa mana a total gas fee za su ɗauka gashi nan maximum 0.002.
Shine gas fee da zai zama gaba ɗaya an ɗauke shi. Gashi nan idan an sa estimating gas fee, kusan iya wanda nake da shi ne nan gurin. Shi za su ɗauka. To kaga ba zai yiwu ba. Shi yasa nan gurin ba sa mana confirming ba. To sai na sa wani gas fee ɗin da yake zai haɗe wannan ɗin, sai ya ba mu dama muyi claiming ɗin. To za mu dawo daga baya za mu yi claiming ɗin da already in sha Allahu. Eh, Allah mana jagora. To musamman duk wanda suka saka na wallet ɗinsu na MetaMask, to haka za su biyo. In suka biyo haka za su yi claiming cikin sauƙi. Eh, kaga ba sai ka bi wancan procedure ɗin da muka ta farko ba. Ko da ka kalla daga bidiyon nan na ƙarshe haka shi kenan kawai haka za ka yi in sha Allah. Allah ya sa mu dace. Zan kuma ɗaura bidiyon in na ɗaura wannan ɗin. Yanzu da mun sa gas fee ɗin, yanzu za mu jarraba mu gani. Misali, bari in ɗan nuna mana gas fee ɗin. Idan ka duba za mu ga gas fee ɗin da muka saka. Za ka sa gas fee gashi ya zamto aƙalla ka dai sa gas fee da zai ishe ka duk abubuwa da yawa. Za mu koma gurin yanzu. Yauwa. Bismillah. In taɓa waya ce ta cika. To yanzu za mu taɓa kan withdrawal, gashi nan kamar yadda muka taɓa a baya. Gashi ka gashi kawai za ka yi sign in. Sai mu danna sign in. Yauwa, gashi nan mun danna sign in. Za mu ga, za mu ɗan jira.
أو جهرة هل يهلك إلا القوم الظالمون.
Eh, gashi nan, yauwa. Kuma gashi yanzu saboda akwai gas fee already, gashi akwai gas fee normal wanda zai isa. Ga ya sa mana confirming, sai muyi confirming. Za ka to idan ka tashi ka jira sai nan sai ka ga har nan gurin ya fito. Shine zai baka dama ka confirming ɗin. Yauwa, gashi nan. To gashi nan an samu withdrawal successful ko? A gashi withdrawal successful, gashi na kan pending. To za mu jira. Za mu ɗan jira. Kun ga yanzu duka saura kwana 2 da awa 22 da wannan. To kowa nan haka zai yi wannan. Yadda na yi wannan tsarin haka kowa zai zo ya yi withdrawal ɗin token ɗinsa na Avive. Eh, Allah ya sa mu dace. Bayan ka yi wannan kuma, bayan ka yi withdrawal ɗin, idan kana so ka gan shi, sai ka dawo nan ka taɓa kan S ɗin nan. To sai ka ɗauko contract address ɗinsa. In ka ɗauko contract address, sai ka zo ka taɓa nan gurin input token. In ka taɓa input token a nan gurin, sai ka zo sai ka yi pasting ɗin wa contract address ɗin a nan gurin. Kana yin pasting ɗinsa, da ka taɓa nan gurin, sai ka taɓa nan gurin. Kana taɓa nan gurin, za ga ya fito normal komai. Zai ga a nan gurin an sa maka input, sai ka danna input ɗin, shi kenan zai yi. So in ban manta ba, zan ɗora mana har contract address ɗin da a ƙarƙashin wannan bidiyon, a ƙarƙashin comment section na bidiyon, da kuma shi kansa link ɗin nan, wannan link ɗin na yadda ake komai zan ɗora shi. In ga aƙalla sai sun ɗauki $1, za a ɗauka maka $1 gaskiya na gas fee ɗin. Gas fee ɗin za a ɗauka maka sai ya kai $1. Eh, Allah ya sa mu dace.
الظالمين. وكذلك.